A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala man ja'a bi ayatin mahat kullu qalatin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa ba'd. To, assalamu alaikum jama'a masu sauraro da kallon mu. Ina ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu damar zama domin sake tattauna wannan wasu abubuwa wanda za su yi amfani ko muke sa rai da za su amfani rayuwarmu. To, naji gaskiya ne, ana ta muna jin mutane, musamman waɗanda ba jam'iyyar mu ɗaya ba, ko kuma ba mu ne 'yan takararsu ba, ko ba ɗan takarar su na ɗan takararmu na shugaban ƙasa, shi Dr. Rabiu Musa Kwankwaso shine ɗan takarar shugaban ƙasarsu ba, suna ta kai da kawowa a kan takararsa, cewa wannan takara da yake yi, ko kuma mu 'yan takarar jam'iyyar NNPP da muke yin takara, muna yi ne da wata manufa don hana wasu rawar gaban hantsi ko duk jin haushin da muke yi da wasu, musamman wasu suna jan hankali cewa bai kamata a ce a arewa an samu 'yan takara guda biyu ba. To, wannan abu ina ganin kamar son zuciya yana neman ya shiga ciki, kuma kamar ma muna nunawa cewa mun manta da tarihi. Ita dai wannan Najeriyar ta sami 'yancinta ne a 1960, kuma kafin 'yancin nan nata an yi gwagwarmaya ta kwatar 'yanci, an kafa jam'iyyun siyasa, kuma lokacin jihohi ne guda uku a Najeriya. Jihohi guda uku nan, duk da dai bayan shekara 4 da ba da 'yanci an yi ƙoƙarin ƙara guda ɗaya su zama guda huɗu, amma dai shahararru wanda aka fi sani kafin 'yanci su ne guda uku. To, arewa ita ce tafi yawan mutane, tafi girma. To tun da maganar mu akan arewa muke yi kuma akan siyasa muke yi, sai mu zauna mu ga me ya faru a wancan lokacin. Kowa dai ya sani cewa akwai jam'iyyun siyasa guda uku wanda suka yi shura aka san su, ko kuma shugabanni na jam'iyyun siyasa na wannan lokacin wanda suka yi gwagwarmayar kwatar 'yanci. Mutanen nan guda uku, akwai wanda ya fito daga yankin Igbo, shine Dr. Nnamdi Azikiwe, wanda suka kafa jam'iyyarsu, kuma jam'iyyarsu ta samu nasara a wannan yanki nasu. Akwai wajen Yarabawa wanda Chief Obafemi Awolowo shi ma yake jagorantar tasa jam'iyyar a Action Group. Akwai arewacin Najeriya wadda Sir Ahmadu Bello, Sardaunan Sokoto, su suka kafa jam'iyyarsu, ta kuma ya shugabanci jam'iyyar ta NPC wadda ake ce mai NPC Salama. To, a arewacin wayancan jam'iyyu na Yarabawa da na Ibo gaba ɗayansu, wato sun yi kaka gida a wajensu, har ma baka jin muryar sauran jam'iyyun. Amma a arewacin Najeriya akwai jam'iyyu kusan guda uku ko guda huɗu wanda suka yi ta wannan gwagwarmayar, kuma shugabanninsu kowa ya yarda da ingancin shugabanninsu, kowa ya yarda cewa shugabannin wannan jam'iyyar gwagwarmaya suke yi don ci gaban Najeriya, kwatawa marar ƙarfi haƙƙinsa da tabbatar da mulki na adala. Misali, ita NPC wacce Sir Ahmadu Bello yake shugabanta, wacce ita take da rinjaye, ta ci zaɓe, tana da wakilanta. Akwai kuma Malam Aminu Kano wanda yake shugabantar NEPU daga jihar Kano, wanda kowa ya yarda cewa wannan jam'iyya da ya kafa jam'iyya ce da aka kafa ta akan manufa da tsari ta yadda za a tabbatar da mulkin adala, marar ƙarfi ya shiga a yi mulki da shi ya dama, wadda ta taka rawa ƙwarai da gaske a wajen gwagwarmayar kwatar 'yanci da tabbatar da mulkin adala bayan ma an samu 'yanci din. Akwai ɗaya daga Borno Youth Movement wadda daga jihar Borno take, shi wanda ya yi ta Malam Ibrahim Imam, kowa ya san shi, cikakken mutum ne mai gwagwarmayar tabbatar da adalci, shi ma wanda ya yi Borno Youth Movement, kaga daga arewa take. Haka idan ka ɗauki a wajen Tibi, a nan ma akwai jam'iyya wacce UMBC, United Middle Belt, gashi nan gashi nan dai, Movement for Middle Belt da sauransu haka. To kaga duk wannan abubuwan bayar da zaka iya kallon Malam Aminu Kano ka ce dan ya tsaya zaɓe, Sir Ahmadu Bello ya tsaya zaɓe, Malam Ibrahim Imam ya tsaya zaɓe, JS Tarka ya tsaya zaɓe, ka ce gaba ɗayan su wai ba wai yi suke yi dan talakawa ko dan mutanen arewacin Najeriya ba. Dole ka yarda cewa suna da manufa, suna da tsari, domin ita arewa bayan Bature ya zauna a cikinta shekara 60 a Najeriya, ya yi nazari, ya yi bincike, ya fahimci haluwa da ɗabi'u da duk halin da muke ciki, sai iya da cewa mu ne za mu fi adalci da tabbatar da daidaito a arewacin a mulkin Najeriya. Ya ɗauki mulki ya miƙa mana. Mu ne muke da Zuciya mai faɗi, muke da alama ta adalci da za mu iya tattara kowa da kowa. Idan shugabanci ya zo, ba mu fiye kallon cewa wannan namu ne, bari mu yi rashin adalci saboda namu ba. Ita Arewa da mutanen Arewa kullum ƙoƙari suke yi su tabbatar da mulkin adalci da adala. Shi yasa Bature iya da mu. Shi yasa zaka ga su kansu shugabannin namu na wannan lokacin da na ambata na arewacin Najeriya ba su tara maƙudan kuɗi kamar yadda na kudanci suka tara ba. Magana ake yi akan yadda za a inganta rayuwar al'umma domin yadda arewan take. To kaga idan ka kwatanta wannan da halin da muke ciki yanzu, me dan jam'iyyar mu ta NNPP da shi shugaban mu, dan takarar mu Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, za a ce wayi ake dan a yi wa arewa sabotaji ko a kawo wani abu daban, ko kuma ba za a yi jam'iyya ba, jam'iyyar ba jam'iyyar ƙasa ba ce? Wayancan duk abubuwan da suka faru, to fa meye za ka iya cewa haka? Da haka ina ganin masu irin wannan maganganu ba ma su fahimci siyasar Najeriya ba, kuma sun sa son ransu. Dimokuraɗiyya da aka sake dawowa a jamhuriya ta biyu, bayan an yi yaƙi, bayan gwamnatin Gowon ta zauna, bayan an je majalisar tsarin mulki an tattauna, an yadda cewa za a yi tsarin shugaba mai cikakken iko, za a yi jam'iyyu guda biyar, jamhuriya ta biyu za ta fara, an yi wa jam'iyyu biyar rijista. Jam'iyyu biyar nan da aka yi wa rijista, su Yarabawa ɓarɓashin wancan Action Group sun tattaru, an ƙara jihohi, jihohin sun zama 19. Yarabawa sun haɗu cewa za su yi jam'iyyarsu ta UPN a ƙarƙashin jagorancin Chief Obafemi Awolowo, wanda majority kusan kashi 85 cikin 100 suka gangara suka ɗauki wannan ra'ayi, kuma suka ci jihohinsu guda huɗu da suke yankin Yarabawa, wato Lagos, Oyo, Ogun, Ondo. Kuma suka tsallaka suka ciyo jihar Bendel, wadda yanzu take da Benin, jihar Edo da jihar Delta. Haka Ibo su ma suka je su suka yi nasu, suka ci su ma jihohinsu, akwai Imo, akwai Anambra. Suka ma tsallako arewacin Najeriya suka ci jihar Plateau, wanda in ka tattara zaka wannan zai nuna ma a fili cewa ita wannan harka su sun yadda sun ɗauki jam'iyya ɗaya kawai za su yi. Amma da aka zo arewacin Najeriya, arewacin Najeriya jam'iyya guda nawa ce? A arewacin Najeriya jam'iyyu guda uku ne. Jam'iyyun nan guda uku shine akwai ita jam'iyyar NPN, wacce gyauro ce ta NPC ɗin Sardaunan can. Da yawa a cikin su jagororin wancan gwagwarmayar da aka yi ta mulkin Sardauna su ne suka haɗu suka kafa NPN ɗin nan, irin su mai girma Aliyu Makaman Fidda, Allah ya gafarta masa, irin su shi Alhaji Shehu Shagarin, irin su Dan Masanin Kano, irin su Malam Inuwa Wada da sauran duk wayannan mutane suka zo su suka kafa jam'iyyar su ta NPN a arewacin Najeriya. Suka tafi kudancin Najeriya, suka samo jihohi guda biyu, suka samo jihar Rivers da jihar Cross River, suka ci zaɓe a wayannan wurare. Michael Okilo da kuma Clement Isong su ne gwamnoninsu a wayancan jihohin guda biyu. Suka dawo arewacin Najeriya suka ci jiha guda biyar. Jihohin nan guda biyar da suka ci, akwai Sokoto, wacce ta haɗa jihohin Sokoto da Zamfara da Kebbi a yanzu nan haka. Malam Shehu Kangiwa shine ɗan taka, shine gwamnan su. Da jihar Neja, Awal Ibrahim. Suka je jihar Bauchi, Alhaji Tattara Ali, wacce ta haɗa Bauchi da Gombe yanzu. Suka zo jihar Benue, shine Afara Ako. Suka zo su jihar Kwara, Alhaji Adamu Attaji. Suna da jihohi guda bakwai. Daga arewacin Najeriya jam'iyyar take, ta fi goyon baya a arewacin Najeriya, kuma ɗan takararta shugaban ƙasar ta shine Alhaji Shehu Usman Aliyu Shagari daga birnin daga Sokoto. Na biyu, Malam Aminu Kano daga jihar Kano, Hausa Fulani, shi ma ya zo gwamnatinsa ko jam'iyyarsa ta ci jihar Kano a ƙarƙashin Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi, kuma ta ci jihar Kaduna, Alhaji Abdulkadir Balarabe Musa. Duk daga baya abin da ya faru aka sa Alhaji Abba Musa Rimi. Wannan ya nuna ma a fili cewa arewa ba wai zama take yi kawai ta ce dole ita ga abin da take kallon kowa sai ya zo ya yi wannan jam'iyyar guda ɗaya ba. Haka a arewacin Najeriya akwai jam'iyyar GNPP, wata ita GNPP ɗin nan gyauro ce ta waccan Borno Youth Movement ɗin. Alhaji Waziri Ibrahim ya zama shugabanta, kuma ya tsaya takarar shugaban ƙasa, ya ci jihar Borno wacce take Borno da Yobe a yanzu nan haka, Alhaji Muhammadu Goni a matsayin gwamnan jihar.
Sai kuma jihar Gongola waje Alhaji Adamu Barde ya zama, wanda ita ce yanzu Adamawa da Taraba. Wannan ya nuna ma a fili cewa ita arewacin Najeriya a kullum ƙoƙari take yi a samar da mulki na adalci da adala. Then ko da jamhuriya ta uku da aka zo yi, wacce bata yiwu ba, lokacin da Babangida ya kafa jam'iyyunsa guda biyu kuma ya umarci 'yan siyasa su shiga, kuma suka shiga, akwai SDP, akwai NRC. Da farko har ma an fara zaton cewa ita SDP ta 'yan kudu ce, NRC ce ta 'yan arewa, ai NRC ta 'yan arewa. Amma manyan mutane suka shiga cikin jam'iyyar SDP din, irin su Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi, irin su Chief Solomon Lar daga Plateau, irin su Baba Gana Kingibe ɗin, irin su Alhaji Shehu Musa Yar Aduwa, irin su Balaraba Musa da mutane dai da yawa suka shiga, suka yi tabbatar da cewa wannan jam'iyyar jam'iyya ce ta ƙasa. Kuma da aka zo zaɓe na farko, wanda ya zama ɗan takarar jam'iyyar SDP a takarar shugaban ƙasa daga arewacin Najeriya yake, shine Alhaji Shehu Musa Yar Aduwa, Major General kenan mai ritaya daga jihar Katsina. NRC wanda ya zama mata ɗan takara shine Alhaji Adamu Ciroma, daga ina? Daga jihar Borno, Yobe kenan. Dukkaninsu su biyun nan an zo an soke zaɓukan nasu daga baya. Wanda ya soke zaɓen nan ɗan arewa ne, Alhaji Ibrahim Badamasi Babangida, general da ya yi ritaya. To dukkaninsu wasu waye zaka ce wayannan ba 'yan arewa ba ne? Da aka zo a sake zaɓen, aka yi zaɓe na biyu, mutum uku ne suka shiga firamare, wanda an yi option opo, mutum uku ne suka je suka cashe a jihar Plateau a wannan lokacin, Benue ɗin da aka sa a je a yi zaɓen. Akwai shi Baba Gana Kingibe, akwai Atiku Abubakar, akwai kuma MKO Abiola. Daga ƙarshe ai kowa ya sanya aka yi MKO Abiola ya zama ɗan takara a wannan lokacin. Bayan MKO Abiola ya fito daga cikin jam'iyyar SDP, NRC ta tsaye da Alhaji Bashir Tofa. Alhaji Bashir Tofa da ya zama ɗan takara daga jihar Kano, kaga kenan akwai 'yan takara guda biyu. Amma akwai 'yan arewa waɗanda suka yanke shawara ba su zaɓi Bashir Tofa ɗin ba, suka tafi suka je suka zaɓi MKO Abiola. Mutane irin su Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi, mutane irin su Alhaji Atiku Abubakar, mutane irin su shi Shehu Musa Yar Aduwa ɗin, irin su Alhaji Sule Lamido, suka tsaya tsayin daka sai da aka zaɓi Abiola. Kuma da aka rushe zaɓen Abiola, sun yi ƙoƙarin ganin an yi adalci da adala, waye ya rushe zaɓen, ba su zaɓi Bashir Tofa ba. Za ka ce wa'annan mutanen gaba ɗaya ba sa son al'ummarsu ko kuma ba sa son arewa? Haka aka zauna aka yi ta wannan gwagwarmaya ta dimokuraɗiyya da ba ta yiwu ba. Da aka je a wannan lokacin, ita a SDP ɗin, shi ɗan takarar mu deputy speaker ne na majalisar tarayya da ke Lagos, shi Dr. Rabiu Musa Kwankwaso kenan. Zaka ce ba a gabansa aka yi wa'annan gwagwarmayoyin ba? Shugaban PDP nan na yanzu haka Senate President ne. Then in ka taho bayan duk an yi wa'annan abubuwan an gama, General Abacha ya zo ya yi ƙoƙarin yin tazarce. Sanda General Abacha ya naɗa mutane a ministoci, akwai Malam Adamu Ciroma daga arewacin Najeriya, kowa ya san inganci da ƙoƙarinsa, yana minista na gona. Akwai Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi, yana minista na me? Na sadarwa, communication. Amma Abacha da ya nuna alama zai zarce, suka fito suka ce ba su yarda ba a matsayinsu na 'yan arewa, suka bar cabinet ɗin. Wannan sai da ya sa shi Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi har aka ɗaure shi kwana kusan 123 ya yi a detention center. Sanda ya fito, fuskarsa ta cika da gashi, babu aski, ya sha wahala. Haka Alhaji Sule Lamiɗo nan shi ma shekara da nawa aka ɗaure shi? Sai ka ce ba arewa suke so ba ga baki ɗaya. Suka ƙiyarda da Abacan ɗan arewa. Abinda suke kallo, a dawo dimokuraɗiyya, talakawa da 'ya'yan Najeriya su shiga a fafata da su, a kafa mulkin adalci da adala. Bayan Allah ya yi wa General Abacha rasuwa, Allah ya kawo wannan dimokuraɗiyyar da muke ciki ta yanzu nan 1998. Kowa ya san 1998 nan abin da ya zo shi ya faru. Mutanen arewacin Najeriya ne suka tsaya da kansu. Abdulsalam Abubakar yana shugaba, suka je su suka ɗauko Obasanjo daga cikin kurkuku a Yola, suka kakkaɓe shi, suka ɗinka masa riguna, suka saya masa motoci, suka tara masa kuɗi a garin nan. Ɗan garin nan da muke ciki, jihar Kano, ya fara bawa Obasanjo kyauta ta naira miliyan 100 da aka je ƙaddamar da shi. Aka tabbatar da shi a matsayin ɗan takara, ba ma da shi aka kafa jam'iyyar ba, baya cikin waccan gwagwarmayar ta G34. Daga nan aka zo ita ma kanta jam'iyyar APP a wannan lokacin ta je ta haɗe da AD. Da Ogbonnaya Onu ya zama ɗan takara, dole ya sauka, Aka sa Olu Falae, Alhaji Umar Shinkafi ya zo ya zama mataimakinsa. Suka shiga, suka je suka yi zaɓen nan. Yarabawa gaba ɗayansu suka ce masu ba za su zaɓi Obasanjo ba, jam'iyyar su kawai za su je su zaɓa ta AD. Arewa ta zo ta zaɓi Obasanjon. Aka zo aka yi, da aka sake komawa, Yarabawan suka dunkule a zaɓe na 2003, suka koma suka je suka zaɓi Obasanjo. Amma arewacin Najeriya, Alhaji Muhammadu Buhari ya fito takarar shugaban ƙasa a 2003. Mutanen da suka zo suka ƙi zaɓen Buhari a wannan lokacin, sai ka ce musu kawai su ba 'yan arewa ba ne, ba sa son arewa. Mun tsaya mun goyi bayan Buhari. Buhari ya yi wannan gwagwarmayar, duk da ba mu samu nasara ba, amma ANPP a matsayin ƙaramar jam'iyya a majalisa da jam'iyyar AD a matsayinsu na ƙananan jam'iyyu, su ne suka yi saving ɗin Najeriya, suka kwato Najeriya daga faɗawa mummunan halin da ta taho za ta faɗa. Wanda irin hali? Obasanjo ya yunƙuro zai lalata kundin tsarin mulkin ƙasa don ya zarce. Ba kuma ya zarce ba kawai, su ƙara wa Inyamurai jiha, su ƙara musu ƙananan hukumomi, a gyara yadda ake kasan tattalin arziki, a zo a shigo da wani tsari na kuɗaɗen shiga ya zama mallakar jihohin da suka fito ne. Aka fito da tsari nan, manya a garin nan da malamai da 'yan boko suka haɗa mu. Ni ina ɗan majalisa a wannan lokacin. Muka ringa bugawa da Obasanjo, dole sai da muka hana shi ya zarce a ƙarƙashin gwagwarmayar su Alhaji Atiku Abubakar, shugaba Muhammadu Buhari da sauransu gabaki ɗaya. Muka haɗu su General Ibrahim Badamasi Babangida, sarakunanmu da malamai da kowa da kowa, muka haɗu aka hana Obasanjo zarcewa. Aka tilasta cewa sai an yi zaɓen 2023 a da 2007. A 2007 'yan takara uku ne daga arewacin Najeriya. Abinda nake so mutane su gane kenan, 'yan takara uku ne a arewacin Najeriya: Alhaji Umaru 'Yar Aduwa daga jam'iyyar PDP, shugaba Muhammadu Buhari daga jam'iyyar ANPP, Atiku Abubakar daga jam'iyyar ACN. Soyayyar arewa ce ta sa suka fito ko ƙiyayyar arewa ce su ukun suka sa ta suka fito? Sai yanzu a ringa cewa jam'iyyar mu ta NNPP a dole sai dai mutum ɗaya ne zai tsaya arewa, ko kuma babu yadda za a iya yi. A wannan lokacin 'Yar Aduwa ya ci zaɓe a jam'iyyar PDP. Bayan 'Yar Aduwa ya ci zaɓe, 'Yar Aduwa ya nemi ya yadda cewa zaɓen da ya kawo shi an yi maguɗi, rubuta zaɓen nan aka yi. Ya zo ya neme mu, ni ina cikin mutum 12 da muka sa hannu muka yadda a taimaki gwamnatinsa. Ya ce zai gyara harkokin zaɓe, ya kafa kwamiti a ƙarƙashin West. Daga baya an kai 'Yar Aduwa kotu. Ba 'yan arewa ne suka kai shi kotu ba? Suka je kotu ta ɗaya, ta biyu, ta uku, kotun ƙoli suka je suka kai shi. Saboda ra'ayinsu da yadda suke kallon abin bai yiwu ba, shugaba Muhammadu Buhari da Atiku Abubakar dukkanin sai da suka kai shi, ai kaninsu ne, sai da suka kai shi har kotun kolu. Da ɗan arewa ya zama kowa ya ce ya haƙura mana. Amma tunanin da suke yi shine su za su iya yin abin da 'Yar Aduwa ba zai iya yi ba. Kuma muka yi musu biyayya, mutane kuma suka yi musu biyayya, kuma aka ci gaba da girmama su. Wannan Atiku Abubakar yana ACN, yana AC kai tare da su Bola Ahmed Tinubu, shugaba Muhammadu Buhari muna ANPP, shi kuma gabaki ɗayan mu haka. A wannan lokacin Alhaji Attahiru Bafarawa, mai girma garkuwar Sakwata, shi ma ya tsaya zaɓe a DPP, jam'iyyarsa mai abarba daga arewa. Me yasa sai yanzu ne za a ringa maganar jam'iyyar mu? Saboda an ga yadda talaka da mutanen Najeriya suka karɓe ta. Wasu aita suka ba za su taimaki gwamnatin 'Yar Aduwa ba. 'Yar Aduwa ba shi da lafiya. Mun san 'yan arewacin Najeriya har yanzu list ɗinsu yana nan da suka fito da abin da ake ce ma Save Nigeria Group. Wannan Save Nigeria Group din ba irin cin mutunci da kaskanci da bala'in da bata yi wa 'Yar Aduwa ba. Ba shi da lafiya, kamar shi ya ɗora wa kansa. Mun san su waye da waye da waye daga arewacin Najeriya suka ringa goyon bayan Save Nigeria Group har Allah ya ɗauran 'Yar Aduwa. Dan mu aka yi wannan gwagwarmayar. Goodluck ya zo ya tsaya zaɓen 2011. Da Goodluck ya tsaya zaɓen 2011, kafin ya tsaya a primary election ɗinsa a cikin jam'iyyar PDP, ai da shi da Atiku Abubakar suka yi. Mutum nawa ne suka goyi bayan Atiku saboda su 'yan arewa ne? Da ya zama ɗan takara ya zo, mun buga zaɓe da shi. Mu muna ANPP, ɗan takarar Malam Ibrahim Shekarau. Jam'iyyar CPC tana da ɗan takararta shugaba Muhammadu Buhari. Goodluck daga kudancin Najeriya. Shin mutum biyun da suka tsaya zaɓe, ga Nuhu Ribadu Daga ACN, shi kuma daga jihar Adamawa, shi ma Hausa Fulani ne. Hausa Fulani guda uku a wannan lokacin ma sun tsaya zaɓe da ɗan kudu. Ga Buhari, ga Malam Nuhu Ribadu, ga Malam Ibrahim Shekarau. Dukkaninsu ƙiyayya arewa ce ta sa suka je suka tsaya zaɓen. Sai yanzu ne dan shi Kwankwaso ya tsaya har ma ake gaya wa mutane cewa wai ba arewa muke so ba. Wai ba arewa yake so ba? Bayan an gama wannan gwagwarmayar, ko zaɓuɓɓukan nan da suka faru da abubuwa da suka faru a baya-bayan nan na kwanakin nan na zaɓen 2015 da muka zo muka haɗu, ai wasu sun ƙiyarda su je su zaɓi shugaba Muhammadu Buhari. Duk da mun zo mun haɗe kan jam'iyya da 'yan siyasa da kowa da kowa, muka kafa jam'iyyar in APC don a zo a haɗu a kwaci mulkin nan daga hannun Jonathan, a tabbatar da cewa an mulki ya dawo arewa don a yawa arewa adalci. Gaba ɗaya aka zo aka haɗu aka goyi bayan Muhammadu Buhari. Kowa ya ajiye abin da yake yi daga arewa. Addu'ar kowa a wannan lokacin, an yi sallah, an yi tawassali da sallah, an yi azumi, an yi tawassali, an yi ƙiyamun laili, an yi karatuttukan Ƙur'ani, mutane sun yi sadaka, sun yi duk abin da za su iya yi. Allah cikin ikonsa ya ƙwace mu, ya ba mu shugaba Muhammadu Buhari a wannan lokacin. Allah ma da ya ba mu Buharin bai takaita mana da Buharin ba kawai. Turakan da za su taimaki Buharin, Buharin ya yi mulki, Allah duk sai ya ba wa Buhari wa'annan turakan. Waye turken? Na farko, shugaban majalisar wakilai ta tarayya, aka ɗauko shi daga arewa, Yakubu Dogara, Kiristan arewa, yana wakiltar ƙananan ƙabilun Kiristoci kenan. Sai shugaban majalisar dattijai, Bukola Saraki, yana shi ma yana wakiltar ƙananan ƙabilu. Shi Muhammadu Buhari yana wakiltar Hausa Fulani. Kaga dimokuraɗiyya ta zauna, ka samu shugaban ƙasa, ka samu shugaban majalisa, ka samu kuma shugaban majalisar dattijai. Haka sai kotu, ita ma kotun aka samu mutum daga jihar Taraba, Hausa Fulani, shine shugaban kotun Najeriya. Me ya rage mana? Mu zauna mu ga me abin da za mu yi wa arewa. Daga wannan lokacin zuwa yanzu, in ban da fitina da tashin hankali, babu abin da muke ta yi a tsakaninmu. Aka hana majalisun zaman lafiya. Muka haɗu da wasu manya a cikin majalisun wanda za ka ga alama kamar za a iya tura su je su kai niƙa, amma ba za su iya ba. Abubuwa gaba ɗaya, kasafin kuɗin da aka fara 2006, tun 2006 muka fara jan hankali cewa akwai matsaloli a cikin yadda aka shimfiɗa wannan kasafin kuɗin, domin duk kasafin kuɗi, budget, kafin a yi shi sai an yi wani ƙwarya-ƙwaryen kasafi da ake ce ma MTEF. Tun daga wannan muka kalli matsalolin nan. Yanzu gashi ayyukan da aka fara yi a kudancin Najeriya kusan duk an gama su. Munan muna jira a arewa. An gama harkar jirgin ƙasan Abuja a Ibadan to Lagos na zamani babba, an gama hanyoyinsu. Niger Bridge wacce take a Naca, ita ma an kusa gama ta. Bayan haka, abin da aka kafa gwamnati a kansa shine maganin tsaro ɗin nan. Tsaron nan yau ga abin da ya zo ya kasance a cikin jihohinmu na arewacin Najeriya. Yau ƙananan hukumomi da yawa ba za ka iya shiga ka yi yaƙin neman zaɓe ba. Tafiye-tafiye sun gagara. Mutanenmu talakawa da suke tafiya kudancin ƙasar nan neman kuɗi, kullum garin Allah ya waye, daga a kawo mana gawar wannan sai dai a ce mana an rasa gawar wannan. Mutane da yawa, abu ya kai inda ya kai, kawai la haula wala quwata. Talaka ya zama abin da ya zama. Mun gama wannan, ko kuma muna cikin yin wannan ɗin har zuwa yanzu. Tattalin arzikin ƙasa ya karye. Babu wanda ya fi shan wahala yanzu a Najeriya kamar mutumin arewacin Najeriya. Mutumin arewacin Najeriya yanzu shi ya fi shan wahala a Najeriya, saboda dama shine talauci ya samu gindin zama. Ana cikin wannan yanayi, idan ka kalli abin da ya faru lokacin da shi Jonathan ya yi mulkinsa da lokacin da Obasanjo ya yi mulkinsa, sun fito da manufofi wanda sun taimaki mutanensu, saɓani da yanzu. A irin manufofin nan, in ka ɗauki harkar noma da Obasanjo ya yi, ya shigo da noman rogo, ya shigo da noman kifi, ya shigo da noman kaji. Ba ƙaramin taimakon mutanen su ya yi ba, mu ya kasara namu. Harkar wutar lantarki, ba ƙaramin dukkanin Independent Power Project da aka yi su a kudancin kudu da yammacin ƙasar nan.
Ma'aikatu gaba ɗaya na arewacin Najeriya suka mutu, suka koma can, su ne suke da ayyukan yi. An gama wannan, ana cikin wannan mun matsa akan sai Obasanjo ya tafi. Kafin Obasanjo ya tafi, ya yi abin da ake cewa bank consolidation a ƙarƙashin mulkin Soludo na yanzu nan, Soludo na yanzu nan, wanda gwamna ne a jihar Anambra. Hikima da basirar da ya zo da ita, duk bankuna suka kaɗe su, suka takure su, suka zama guda 25. A cikin 25, guda 24 duk shugabannin bankunan nan 'yan kudancin ƙasar nan ne. Suka ringa ɗiban kuɗin, ana yin abin da aka ga dama, ana taimakon wanda aka ga za a iya taimaka daga kudancin ƙasar nan. A ƙarshe a gwamnati kuma ga manufofi nan da ake ta yi, canji wanda harka ce ta Bahaushe, harka ce ta arewa, suka zo suka ce sai mai miliyan 500 ne ma zai iya yin jari ya shiga ya yi canji. Aka karya mutanenmu lokacin Obasanjon nan, har Allah ya kawo Malam Umaru ya naɗa Sarkin Kano na 14, Sa Muhammadu Sanusi, ya zo ya juya waɗannan manufofin. An yi waɗannan manufofin, su kuma suka zo su da manufofinsu. Manufofin nan shine na monetization policy. Aka ringa sai da kadarorin gwamnati. Wa yake sayan kadarorin gwamnati? Su mutanen su Obasanjo da 'yan kudancin ƙasar nan, tunda banki a hannun yake, suka ringa karɓar kuɗaɗe a bankuna, suna zuwa suna saya. Aka sai da gaba ɗaya masana'antun gwamnati, duk masana'antun gwamnatin tarayya aka sai da su. Gurare irin wanda Shehu Shagari, Allah ya ji kansa, ko kuma lokacin Obasanjon wancan lokacin, ko Shehu Yar'Adua aka yi su. Ko ina in ka tafi kaman Ashaka Cement, in ka zo ka kaman Kano gidan Pet, manya-manyan abubuwa duk aka sayar, yan jari hujja suka saye, wanda ba mutanenmu ne suka saye ba, aka karya tattalin arzikinmu. Ana cikin haka Goodluck ya zo, shi ma ya ringa maimaita irin waɗannan abubuwan. Zuwan Goodluck ɗin nan, amnesty kawai, yawan kuɗin da aka kashe wa mutane da sunan amnesty, wato wannan yafiya da aka yi wa 'yan ta'addar kudancin kudu kenan, yawan kuɗin da ya aka yi abin ba magana. Aka je aka koya musu sana'o'i, aka saya musu kayan koyan sana'o'in, aka tura su manyan makarantu a duniya. Dukkaninsu muna da ƙididdigan nan. Kusan ƙarshe-ƙarshe gwamnatin za ta tafi, hatta makarantar Police College ɗin nan, yawan ɗaliban da aka ɗauka a cikin kashi 100 su ne suke da kusan kashi 80. Ni na gabatar da ƙuduri a majalisa har sau uku irin yadda ake ɗaukar aiki, irin yadda ake marginalizing, ake rufe wannan yankin na arewacin Najeriya a wajen wannan ɗaukar aikin. Saboda haka arewacin Najeriya tana neman haziki, ƙwararre, gogaggen mutum wanda zai fito ya yi gwagwarmaya cikin gaggawa a gaya za a iya taimakawa al'umma wannan gibi da ke tsakanin kudu da arewa a rufe shi don a samu fahimta a ƙasar gaba ɗaya, ƙasar ta zauna lafiya. Ya za a iya samun wanda zai kawo fahimta tsakanin Kiristoci da Musulmin arewacin Najeriya su dunkule a al'umma guda ɗaya? In muka dunkule al'umma guda ɗaya, yan uwanmu da suke kudancin ƙasar nan mu zauna da su akan tebur, mu kalli matsaloli yadda za a yi a gyara, domin halin da ake ciki yanzu hali ne marar daɗi. Ordinary mutum, mutum talaka shine ya fi jin a jikinsa yanzu. Yanzu ɗan arewan Najeriya wanda ya fi dogara da noma, ba za ka iya zuwa gonar ba, ba za ka iya sayan takin zamani ba. In maganar bashi ne, an sani. Kuma duk waɗanda suke wayannan maganganun, in a cikin gwamnati kake, za ka same su, su ne sun je su an zo an yi gwagwarmaya na a kafa gwamnatin al'umma wadda ba kuɗi aka ba mutane ba suka kafa ta, amma sun je sai su da 'ya'yansu, su da surukansu, su da ƙannan matansu, su da 'yan gidansu kawai. Waɗanda suka yi gwagwarmaya duk sun rabu da su. Saboda haka buri da muke da shi akan jam'iyyar NNPP shine mu zo mu canza fasalin Najeriya. Idan Najeriya nan za ta tafi akan kundin tsarin mulkin nan na 1999 da gyare-gyaren da aka yi masa, to ya zamana mun kalli eriyoyi muhimmai an yi gyara a cikinsu. Harkar 'yan sanda, harkar tsaron nan, 'yan sandan nan ba su da yawa, 'yan sandan nan ba su da kayan aiki, babu wani DPO da yake karɓar running cost yadda zai tafi da ma'aikatarsa. Gwamnatin tarayya ta daina sayan motoci, ba su da kyakkyawan albashi, welfare su ba su da kyau. In sun mutu ko an kashe su, babu fansho da gratuitin su inda iyalinsu za su zauna.
Yau gidan da suke ciki, ɗan sanda ya mutu a bakin aiki, wata 3 za a kawo notice cewa iyalinsa su tashi su fita. Bai karɓi fanshansa ba, bai karɓi gratuity ba, gashi an kori iyalinsa daga gidan da yake ciki, bai ma san inda zai je ba, wataƙila ba a jihar su ya ƙara aikin nan nasa ba. Haka sojojinmu suke fama, haka ma'aikatan gwamnati. Yanzu nan haka ma'aikatan gwamnatin ƙasar nan, mafi yawan jihohin Najeriya, mutum ya shekara 35 yana aiki, amma ya zo shi alhakinsa fa da za a bashi sai ya je ya raba kuɗin uku, ya ba wasu masu ido da tozali tukuna a biya shi haƙƙinsa. Kuɗin fansho da yadda ake yi wa kuɗin fansho a ƙasar nan. Jam'iyyar ta NNPP, irin wayannan abubuwan ne muke kallon ba mu gamsu da yadda yake ba, akwai buƙatar a gyara. Kuma karauka ce wadda muka ce za mu yi tallan manufofi, za mu yi tallan ra'ayinmu. Ba mu da kuɗi da za mu sai kima da mutunci da hankalin mutane, amma za mu ja hankalin mutane domin mutane suna da mutunci, suna da hankali. In ka gaya musu zahiri za su iya fahimta, ko dai su tuna ko kuma dama sun sani. Yau ƙasan nan wata 8 ana yajin aikin ma'aikata. A cikin shekara 4 da yaro ya samu admission, ya shafe kusan wata 16 kenan baya makaranta, an ƙara masa shekara 2. Malaman makarantar nan kukan da suke yi, kamar ma 'yan Najeriya kamar ma ba su san hatsarin da muke tunkara ba akan wannan abin da suke yi. Alhamdulillahi, mutane duk da sun fahimta suna ganin cewa ya kamata a yi gyara, a kawo wani abu cikin gaggawa a harkokin ilimin nan. Shine abin da muke so mu zauna mu yi. Yaya ɗan talaka zai samu dama ya je shi ya yi karatu? Misali, waɗanda ake cewa sun je, shi ɗan takararmu ya ɗau nauyinsu, sun je sun yi karatuttukan nan a ƙasashen waje. Kaga ana fito da list na 'ya'yan talakawa wanda sun je sun samu sun yi masters, sun yi PhD, kamar mutum 100 da wani abu a jihar nan tamu ta Kano. Ga jami'o'i nan da yawa yanzu da irin waɗannan yaran suka dogara. Irin abin da ake so kenan a zo a yi. Yana zama shugaban ƙasar Najeriya, a inganta federal scholarship, yara su dinga samun ɗauki. Ka je ka ga inda yara suke kwana a manyan makarantunmu. Don haka wannan al'amari da ke faruwa a Najeriya, ko musamman arewacin Najeriya, ya kamata 'yan arewacin Najeriya su yi wa kansu karatun ta nutsu. Kuma ina gaya musu cewa babu wata jam'iyyar siyasa da za a ce wai babba ce ko ƙarama, kai ne za ka mai da ita babba ko ka mai da ita ƙarama. Irin mutanen da ta tsayar su za ka kalla, shin a shirye suke wayannan mutanen su taimakawa Najeriya a canza fasalin Najeriya, ko su ma irin waɗancan ɗin ne? Don haka ina kira, ina ƙara roƙo musamman ga 'yan jam'iyyarmu ta NNPP wanda suke goyon bayan shugaban ƙasarmu Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da mu, cewa su fito tsayin daka, su tsaya su ba da gudunmawa wajen gina sabuwar Najeriya. Kuma mutanen Najeriya, bai kamata mutum yana gani ya jefa kansa cikin halaka ba. Halaka in the sense of ka san cewa waɗannan da suke son mulkin nan, kai ka sani tun daga zaɓen da suka yi na cikin gida, kowa kuɗi ya je ya narka ya zo shi aka zaɓe shi dala 15,000 biyar, mutum ya zama ɗan takara. To ya za a yi ya zama shugaban ƙasa kuma ka zo ka ce wai ba zai ci hanci ba, ba zai naɗa ɗansa ba, ba zai naɗa 'ya'yansa ba, 'ya'yansa ba za su ringa yawo da presidential jet ba, matarsa ba ta zama ita ce take tafi da kai ka je dama ka karɓo awala jakka. Amma mu a namu tsarin, tsari muka fito da shi na daidaito da maslaha a tsakaninmu. Kai haƙura, kai zo ka yi. In dai mutum yana da kunya da kara, ka zama ɗan takara, mutane ba su tatike ka sun caje ka kafin a zaɓe ka ba, in ka hau za ka yi ƙoƙari ka ga cewa ka kyautata musu kai ma, domin gobe ka san ba kuɗi za ka bayar a dawo da kai ba. Amma tsarin da ake ciki yanzu, duk waɗanda suka zama 'yan takarar nan, musamman a sauran jam'iyyu, za ka ga yawan kuɗin da suka ɓatar. To ma baka isa ka ce su gyara ba, domin lokacin ka dai karɓi kuɗinsu a primary election, ka karɓi kuɗinsu a zaɓen dugari, an rantsar da su, an ce shi ya zama C-in-C, Commander in Chief of the Army Forces fa kenan. Soja a ƙasansa yake, ɗan sanda a ƙasansa yake, komai. Kuma ka ce wai zai saurare ka ko zai saurari majalisa bayan ya saya ya biya? Kai kuma da kake garinku a zaune ko ƙauyenku ko mazaɓarku, wani fa ya tafi Abuja ya je an bashi dala 15,000 ko miliyan 10, ya zaɓi ɗan takara, ya dawo garinku, ya ɗan ɗauki miliyan 1 ya raba, ya sa sauran aljihunsa. Ya fa sai da ku, ya sai da kansa. Kuma yanzu nan haka in ana zaɓe, da suna cewa zaɓe rubuta za a yi, an fahimci zaɓe ba zai rubutu ba. Yanzu ya za a yi? A fito da kuɗi, maƙudan kuɗi, a sai ƙuri'ar mutane. Wani a rage ruwan mutane. Idan mutane suka karɓi kuɗin nan, mu shawarar da muke ba su, su sa a aljihu. Mutum a gabansa ka je ka dannawa jam'iyyar NNPP. Amma in ka karɓi kuɗin nan ka zaɓe su, to fa ka nuna baka da wayo. Kuma sai yadda suka ga dama da kai za ka yi, kuma baka da hujja da dalili da za ka zo bayan zaɓe kana kuka cewa ƙasar nan ba daidai take tafiya ba, ba a kyautatawa, a gyara. A gyara a ina? Kai ɗan siyasa ka je ka sai da mutane. Da yawa shugabannin nan da suke tafiya su ne ciyamomi na caucus, su ne jagorori a jam'iyya a local government, su ne a jiha, su ne a ina. Kawai sun je cinikin mutane suke yi, kawai sun mai da mu wasu tamara ko wasu raguna ko wasu jakuna a kasuwa kawai da za a saya. Dole mutane sun fito da basira gyaran wannan ƙasar, kowa sai ya zo ya ba da gudunmuwarsa a gyara. Ba ka zauna kana ta kuka, kana ta suka, kana ta Allah wadai ba. Me kai ka gyara dan al'umma ta ci gaba? Da haka ɗan takararmu Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da mu kanmu a shirye muke mu canza tsari da fasalin Najeriya, mu ba da gudunmuwa wajen ganin Najeriya ta zama ƙasa wacce za ta yi alfahari da kanta a cikin sauran ƙasashe. Kuma za ka ji wata magana da ake ta yi, sai a ce ai janyewa za a yi a barwa wani, wani za a ce a zaɓa. To duk mu mun tsaya takarar sanata, wasu sun tsaya takarar House of Rep, shikenan yaka ce to mu zo mu a zaɓi wancan. In an zaɓe shi me zai zo ya faru? Kai ka faɗi zaɓe, shi ya ci? Ko kuma shi Rabiu Musa Kwankwaso da ya tsaya zaɓen shugaban ƙasa, shi baya son kansa, baya son kansa. Don haka ina kira ga al'umma, musamman wanda suke jin wannan yaran nawa, na su canza tunani, su fito su ba mu gudunmuwa. Wannan jam'iyya insha Allahu alkhairi ce. Jam'iyyar ANPP da aka yi 2003 na shigar Buhari wannan, da 2011 CPC da NNPP da ACN da muka haɗu mun ceci Najeriya a majalisun tarayya da majalisun dattawa. Jam'iyya irin tamu ta adawa tana da matuƙar amfani a dimokuraɗiyya. Kuma ina so mutane su sake sani cewa duk wanda kaga ya fito daga cikin jam'iyyar APC ko PDP ya shigo wannan jam'iyya, to ka ce masa gwarzon dimokuraɗiyya ne, domin ya bar jam'iyyar gwamnati, ya bar gwamnoni, ya bar shugaban ƙasa, ya bar kwangila, ya bar filaye, ya bar komai, ya yadda yanzu zai zo ya tunkari gwagwarmaya. Kuma a gwagwarmayan nan za a yi masa sharri, za a yi masa ƙage, za a yi masa duk abin da za a yi masa, za a yi amfani da kuɗi, za a ce za a yi amfani da jami'an tsaro a tozarta shi. Amma idan muka daure, lokaci kankani ne wayannan mutane jam'iyyunmu za su zo su ci zaɓe, kuma alhamdulillahi za mu zo mu kawo sauyi mai amfani. Kuma jam'iyyarmu da ɗan takararmu a shirye muke, tunda dimokuraɗiyya muke yi. Duk wanda yake so mu zauna da shi a tattauna makoman Najeriya, ya zo mu zauna tare da shi. Yana jam'iyyarsa, muna jam'iyyar muna 'yan takararmu, yana ɗan takara. Wannan ni shine batuna, wannan shine matsayina. Ina addu'a, ina fata damuwoyi da suke damun 'yan Najeriya, Allah ya kawo musu sauƙi, Allah ya kawo shugabanni waɗanda za su taimaka wajen tsamo mutane daga halin da suke ciki. Ibtila'i da jarrabobi da suke damun mutane na rashin tsaron nan da kuma abubuwan nan na ambaliyar ruwa, wasu sun rasa rayukansu, wasu sun rasa dukiyoyinsu, to Allah ya mayar da alkhairi ga baki ɗaya. Waɗanda suka rasa rayukansu kuma Allah ya gafarta musu, Allah ya kawo 'yan Najeriya mafita. Zaɓen nan da yake tahowa na 2023, yau muna 14 ga watan 9 2022, Allah ya sa a yi zaɓen nan lafiya, kamfen da za a fara a yi shi lafiya, a gama lafiya. Kuma mu jam'iyyar mu ta NNPP mun riƙa mun yadda mun gama shiryawa, za mu yi kamfen da issues na abin da wannan so called manyan jam'iyyun suke alfahari da shi, to da shi mu kuma za mu tallata kanmu, 'yan Najeriya su zaɓe mu. Allah ya ba mu nasara. Sunana Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila OFR, mai neman zama sanata daga mazaɓar majalisar dattawa ta Kano ta Kudu.